Bai da amfani a gwamnatin nan kawai Kashin Shatima, mataimakin shugaban kasa. Ba mu taɓa yin mataimakin shugaban kasa ɗan kurma irinsa ba. Bai da wani amfani a siyasar Najeriya.
Dan kurma fa kace, Alhaji Garba?
Kwarai kuwa, Kabiru, in ba ya gaya yan arewa magana ba, ka taɓa je wata magana akan ya ƙwace yan arewa?
To Alhaji Garba, me ya faru?
Shi ne kaɗai ba mu taɓa ji ya buɗe baki ya taimaki ɗan arewa da wani abu muhimmi ba. Yanzu kaga misali magana bot ɗin nan da ake yi. Kashin Shatima shine mataimakin shugaban ƙasa. Ka ji yayi magana?
A'a.
Da aka zo ana maganar bala'in fetur a Najeriya, Kashin shine mataimakin shugaban ƙasa. Ka ji yayi magana? So kuma yanzu nan muna rikici a Kano, ai shine mataimakin shugaban ƙasa. Yanzu ga yanan masarautar Kano ya ƙi tsayawa a daidaita, ya ƙi taimakon mu ya daidaita Ganduje da Kwankwaso. Idan Kashin yana ƙaunar arewa, shi zai fi kowa dagewa akan a haɗa kan Kwankwaso da Ganduje su zauna lafiya. Amma ga Tinubu ne yake roƙon su zauna lafiya, Kashin yana kallo, sai ya zo gidan wannan ɗaurin aure, sai ya je taron wancan. Ya mai da mu kuma ko komai bala'i a Najeriya, wallahi a arewacin Najeriya Kano ce uwa, Kano ce uba. Kabiru, bari maka wani misali.
To Alhaji Garba.
Da Boko Haram ta rutsa Maiduguri, ba nan suka dawo ba su Kahin din?
Gaskiya.
Duk gidajen su suna nan a Kano. Duk wanda ya bai mu Allah da Allah, muna roƙonka ka canza mana Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Allah ka canza mana Kashin Shatima, Allah ka canza mana Kashin Shatima. Mu ba ma son kuloboto, mu kan mu a waye yake gar muke kallon kowa, ba ma jin tsoron kowa. Ko mai mutum zai mana ya zo ya mana, muna nan, mu yan asalin Kano ne kuma yan Najeriya ne, mu masu yanci.
Za ku ji cewa da alama sai an yi da gaske wajen saka waigi kan wannan al'amari, domin yanzu zaka Garba Kore Dawakin Kudu ya haɗa kayan shirgi inda ya darfafi tsangara mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da cewa ya kamata a zaɓe na gaba shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya wance kali da shi, ya aje shi, ya ƙyale shi, domin ko kaɗan baya kishin mutanen arewa. Inda ya ce yana da ikon ya kira Kwankwaso da Ganduje ya ɗinka musu rigar sulhu a irin wannan ƙarni domin ɗinke kan arewa, amma ka yana ji yana gani ya shagulatin ɓaguro ba i ba a'a. Abin da Garba Kore ya ce, batun a sake ɗaukar Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa zai zama ɓatan basira, roƙon Allah da goge, inda ya nuna Nuhu Ribadu a matsayin wanda ya kamata a ɗauka tun da bai zama saiwar sala ba. Ko da yake dai Garba Kore sai da ya fara gode shugaban ƙasa bisa yadda ya kiran 'yan adawa a zo a haɗa kai a raya wannan ƙasa.
Kabiru, ka san Tinubu ya yi wata kalma, ga jarida nan tana bugawa, labarin ya bazu a ƙasa cewa 'yan adawa na Najeriya masu adawa da gwamnatinsa ko cewa su fito su zo su tare a gudu tare a tsira tare, kuma duk wanda yake da shawara ya zo ya same shi, mai ɗaukar shawara ne, Kabiru.
Amma kai ka da haka mai ɗaukar shawara ne?
Na yarda da mai ɗaukar shawara ne, domin abubuwa da yawa sun taso an ba shawara ya ɗauka, in bai ɗau wasu ba ya ɗauki wasu.
Babu misalin wanda ya ɗauka.
Misali, kaga aka ce ba a son maganar a cire wani abu a cikin harajin bankuna, wadda aka nema a ɗauki wani abu ɗin nan, wadda aka yi ta ƙoƙari majalisa ta yi doka, aka ce ba a so, ya hana, ya ce shi ma ya soke. An yi haka, Kabiru?
Wannan gaskiya ne.
Yankuri ya taso akan yaƙin Nijar da Najeriya akan juyin mulki, malamai suka ce ba sa so, ya ce shi ma ya bari. An yi haka?
Wannan tabbas ne, Alhaji Garba.
Aka zo maganar rabon abinci a jihar Kano, aka ce wasu mutane suna sacewa, a yi kwamiti, ya ce to ga kwamitin. An yi haka?
Tabbas wannan ya tabbata.
To ko iya abu uku nan ya ishe ni misali, ko kwan kara maka? To ga fetur ɗan wuta, aka ce ba za a dinga sayan da ɗanyen mai ba, ya fito ido ka ce daga yanzu a dinga sayan da kuɗin Najeriya kuma. An yi wannan?
Ta tabbata.
Ai wanda bai da amfani a gwamnatin nan kawai Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasa.
Alhaji Garba, me ya faru?
Shi ne kaɗai ba mu taɓa ji ya buɗe baki ya taimaki ɗan arewa da wani abu muhimmi ba. Yanzu kaga misali magana bot ɗin nan da ake yi. Kashin Shatima shine mataimakin shugaban ƙasa. Ka ji yayi magana?
A'a.
Da aka zo ana maganar bala'in fetur a Najeriya, Kashin shine mataimakin shugaban ƙasa. Ka ji yayi magana?
To ji nake mataimaki safaya taya ne, ita kuma safaya taya ba a ɗaura ta sai babbar taya ta lalace.
Atiku ya yi mataimakin shugaban ƙasa, mun ga abin da yi wa arewa. Mataimakin shugaban ƙasa na Buhari, mun ga abin da yi wa kudu. Ko baka gani ba?
A Alhaji Garba, me ya haɗa ka da wannan mataimakin shugaban ƙasa?
Bari tukun, zan dawo kan mataimakin shugaban ƙasa, bari in ƙarasa yabawa shi Tinubu. Tinubu ya cika dattijo ni a gurina. Koki guda biyu Tinubu ya burge ni. Tinubu ne ana rigima a Kano da Ganduje da Kwankwaso, ya ce da Ganduje, a matsayinka na shugaban jam'iyya ka je ku daidaita da ɗan uwanka a jihar Kano. An yi wannan ko ba a yi ba?
Kowa ya san da wannan labari.
To ya zan yi wasa da irin wannan tsohon? Ko da yana son Lagos yana son kudu, ai laifin yan arewa ne yasa su ma suka ƙi son nasu ko?
Gaskiya.
Mu ma mu fito mu san namu, mu so namu mana. Duk abin nan da ake yanzu nake magana akan mataimakin shugaban kasa kake tarewa. Mataimakin shugaban ƙasar nan tun farkon hawansa mai ya ce da mutanen arewa ne? Ka sani fa shine ya kallaci wannan Akpabio ɗin nan, mataimakin shugaban sanad ɗin nan wanda ya fito yanzu ya ci mutunci. Ga abu ya faru, Barau fa ya yi yunkuri a doka kawai, irin aran zama yi na majalisa fa, aran zama irin abin nan da ake cewa safaya taya mataimakin shugaba ko? Aka karanto majalisar nan, ya buga guduma, aka dinga yi ma guduma.
A Najeriya ana zagin sa, ko ba haka aka yi ba, Kabiru?
Gaskiya ne.
Amma Akpabio ɗin nan da gari ya waye ya fito ya kare a mutanen arewa zaki ce ba wannan ya isa. Waye wanda malami ne ka je man raddi?
Babu.
Kuma shi wannan Akpabio ɗin ne fa a lokacin zaɓensa da aka yi takaddama, shi fa wannan mataimakin shugaban ƙasar ne ya faɗi wata kalma, ya ce lalataccen kudu, mafi lalacewar kudu ya fi ɗan arewa. Ko ba haka ya faɗa ba ne?
Wa kenan ya faɗa ka?
Shi Kashin ɗin haka ya faɗa mutanen Najeriya.
Ba ka zamanin ko haɗa mai magana aka yi, Alhaji Garba?
Maganan nan tana nan, kuma duk da akwai maganganun da yi a baya akan addini, amma ya fito ya kare kansa, ya bada haƙuri. Wannan ba za mu yi martani a kai ba, domin duk wanda ya tuba da laifi ba a masa gori a kai. Haka ne, Kabiru?
Gaskiya ne.
To yanzu da ya ce duk arewa Fabio ya fi kowa quality, ai har shi ya zaga ko hakansa ya zaga ai ko? Ai hakansa ya zaga ko
Tunda shi ma daga yankin yake, ko yana so ko baya so.
Ko yana so ko baya so. Kuma yanzu nan muna rikici a Kano, ai shine mataimakin shugaban kasa. Yanzu ga yanan masarautar Kano ya ki tsayawa a daidaita, ya ki taimakon mu ya daidaita Ganduje da Kwankwaso. Idan Kashin yana ƙaunar arewa, shi zai fi kowa dagewa akan a haɗa kan Kwankwaso da Ganduje su zauna lafiya. Amma ga Tinubu ne ke roƙon su zauna lafiya, Kashin yana kallo, sai ya zo gidan wannan ɗaurin aure, sai ya je taron wancan, ya mai da mu kuma ko komai bala'i a Najeriya. Wallahi a arewacin Najeriya Kano ce uwa, Kano ce uba. Kabiru, bari maka wani misali.
To, Alhaji Garba.
Da Boko Haram ta rutsa Maiduguri, ba nan suka dawo ba su Kahin ɗin?
Gaskiya.
Duk gidajen su suna nan a Kano. Duk wanda ya bai miliyan 1000 baya da ina da gida a Kano a yanzu.
Gaskiya.
Me yasa ba za su zo su haɗa kan shugabanninmu na jihar Kano ba?
Ka sani ko ya yi ta ƙarƙashin ƙasa, ya yi yunƙuri, al'amarin ya fi ƙarfinsa.
Yanzu wannan magana da Tinubu ya ga yan ada ba shine demokuraɗiyya ba, Kabiru?
Gaskiya.
Ba shine siyasa ba, Kabiru? Ba shine mu'amala ba a rayuwa? Shi zai zo ya taimake mu yan arewa, ya gyara mana arewa? Ba mu yan arewa ne za mu fito mu kishi mu gyara arewa ba?
Kai baka taba jin inda ya fito ko a cikin jarida ya kiran sa haɗa kai ba ne?
Ban taba ji ba, ni ban taba ji ba. In kuma ka taba ji ka gaya min, wallahi zan masa adalci in gaya duniya cewa ya ce a haɗa kai.
A ni ba ban taba ji ba.
To dan me za mu ce to me ya amfanin irin wannan? Kaga kowa da ka gan shi a duniya, wallahi Allah da wannan mataimakin shugaban kasa ba za mu sake ɗaukar sa matsayin mataimakin shugaban kasa ba.
Alhaji Garba, me ya zafi ka ce ba za a sake ɗaukar Shatima a matsayin mataimaki ba?
Allah da Allah muna roƙonka ka canza mana Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban kasa. Allah ka canza mana Kashin Shatima. Allah ka canza mana Kashin Shatima. Mu ba ma son kuloboto, mu kan mu a waye yake gar muke kallon kowa, ba ma jin tsoron kowa. Ko mai mutum zai mana ya zo ya mana, muna nan. Mu yan asalin Kano ne kuma yan Najeriya ne mu masu yan Duk girman kan baka ƙauna arewa, baka ƙauna mu, wallahi sai mun maka gori, kuma sai mun gaya maka baka kyauta ba.
Ko dai turo ka aka yi.
Kowaye kai a Najeriya, ba ruwan mu da kai. Me maganar wani waye waye? Ni yanzu zaka bai kuɗi ka ce in je in soki wani, Kabiru? Tarbiyya ta sama da shekara 40 nake program a kafafen yada labarai, sama da shekara 40 ina siyasa, ban taɓa yi wani kasafi ba, Kabiru. Kowaye shi bai sai ya ce.
To amma yanzu mutum yana cikin daula, yana jin daɗin kujera, ka ce ba ka so a sake koma da shi.
Wallahi mu za mu roƙi Allah a canza mana shi. Ba mu taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa ɗan kurma irinsa ba. Bai da wani amfani a siyasar Najeriya.
Dan kurma fa kace, Alhaji Garba?
Ƙwarai kuwa, Kabiru. In ba ya gaya yan arewa magana ba, ka taɓa je wata magana akan ya ƙwace yan arewa?
To amma me yasa ba za ka gode mai ba a zumunci da yake na ta'aziyar ɗauran aure?
To ai wannan kamsila ya isa yi mana wannan, ba sai shi ya zo ya mana wannan ba. Ko ya zo ko bai zo ba, za mu ɗaura auren 'ya'yanmu. Kabiru, ka daina wannan maganar. Ni abin da Tinubu yi ne ya burge ni yanzu. Tinubu ya yi abubuwan da ya burge ni a Najeriya. Duk wannan kin da ake yi wa yan kudu, yan arewa, ai mu ne ba ma son kanmu yan arewa. Wane yin yunkuri a cikin mu ya ce ya sama a arewa yanci in ba irin wannan su Barau din ba? Yanzu Barau ɗin nan shi kadai, ka ɗauki Barau ɗin nan shi kadai, a ce a Maiduguri an samu wani yana irin abin da Barau yake yi. Sanatan nan da yake tashi yake adawa da Barau, a ce yana irin rabin abin da Barau yake a talakawansa. Shi wannan mataimakin shugaban ƙasar, a ce yana yin rabin abin da Barau yake a jiharsa. Ka ɗauko duk wannan mutanen da suke fadar Tinubu, yan gani kashenin Tinubu na arewa, abin da Barau yake a jihar Kano, a samu wannan yake yin rabi a jiharsa. Ai ka san mu Kano muna da wani abu, ko in ce arewa, wai sai a ɗauki mutumin da iyin ƙuro zai zama mutum, sai a ce wai gahi nan zai tare guri, bari mu maza mu durƙushe shi. Ita aka yi wa Kwankwaso, har yanzu an hana ya zuwa ko ina. Ko ba ita ake wa Kwankwaso ba, Kabiru?
Gaskiya.
Da Ganduje ya samu dama yanzu wannan yunkurin ake sai ya bar jam'iyya. Da yanzu Barau ya samu dama yana sadakatar jariya, an matsu sai an kori Barau. To mu gwara irin su Barau din da irin su wannan kashi din. In Allah da Allah ya canza mana kashi ba. Ba wani ne ya sa ni ba, wallahi azimu ba wanda ya sa ni soki wani a siyasa. Ni ba
Kada ba allura ta tono maka garba, Alhaji Garba.
Abin da zai sa wani zan sauƙi siyasa, garma ko ta tono mun ko bata tono mun ba, an daɗe da tono mun garma. Ni ai akan garman nake, dan arewa akan garma yake yi. Wace allura kuma ya rage dan arewa tono masa yanzu bayan garmar da muke kai? Ai mu mun daɗe akan garma ma mu. So
Yanzu a ce ka kalli mataimakin shugaban ƙasa na cikin daula ka cewa a kaɗar da shi.
Wallahi Allah da an canza shi, da ikon Allah kashin ba zai koma kan kujerar nan. Da ikon Allah na roki Allah da 'yan uwana na arewa, Allah karka bai kashin mataimakin shugaban ƙasa karo na biyu, Allah ka canza mana kashin. Amma yanzu dai mu bai mana wata rana ba, ya bar Kano muna rigima, sarakunan mu muna rigima, yana kallo, yana kallo, ya kasa taimakon mu, ya kasa ba mu gudunmawa, kuma kullum ta Allah in ya ga wuya ya to Kano. Dan me za mu yarda da irin wannan? Kaga Kabiru, ka bari in faɗi gaskiya, ko mai mutum zai mun ya zo ya mu da ina nan daram nake a Najeriya.
Wai ka taka ne, Alhaji Garba?
Wallahi Allah na dogara da shi, kuma wallahi akan arewa da Kano kowa sai na gaya mar magana an yi ba daidai ba. Wallahi akan arewa da Kano shugabanninmu wallahi mun ji kunya. Tinubu kuma Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya ƙara man ƙarfin gwiwa abin da yake so ya arewa da Najeriya, Allah ya taimake shi. Duk abin da zai cutar da ɗan arewa, Allah ka hana Tinubu ya yi.
Na ji kana maganar gwamnan Kogi da kotu ta ce ba za a bada belinsa ba.
Wannan ai Abba Gida Gida za mu yi wa nasiha, ga irin ta nan. Ka duba kafa ba irin ta gwamnan Kogi, ka duba jin kai irin na gwamnan Kogi, ka duba wulakanci da raini da ƙasƙanci irin na gwamnan Kogi. Yanzu dai yana hannun beli ma an hana belinsa. Wallahi Abba Gida Gida, wannan abin da kake yi muke cewa ka tsaya da kafarka ko kuma ka zauna lafiya, kai wa mutanen Kano abin da suke so. Wannan ranar nake gano maka, kuma wallahi dole za ta zo, in dai ana raye za ka bar mulki kuma za a bincike ka. To duba dai abin da yi, dubi inda ya dinga cika baki har da kokawa da 'yan sanda, har da cewa ma ba isa a kama shi ba. Ko ba haka ya ce ba ne, Kabiru?
Gaskiya.
To na gaya Abba Gida Gida, ka haɗa kan shugabanninmu, Kano ta zauna lafiya, ko dan wannan bakar rana in ta zo za a yi ramuwar gayya a kanka, yadda kake wa mutane kai ma za a yi maka. Ba dan haka nake so a zauna lafiya ba, Kabiru? Ai gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, ko bai isa ba?
Gaskiya ne.
Shugabannin duk da za su taimaki arewa, addinin mu ya ɗore, musuluncin mu ya daraja, kuma darajar mu ta ɗore, kabilancin mu mu samu nasarar rayuwa. Kowane muna ƙaunarsa a Najeriya, kowane ne in dai zai taimaki arewa da jihohin arewa, kowane ne muna ƙaunarsa a Najeriya. Ina yaba wa 'yan kudu da suke taimakon jihohinsu, ina kuma tur da abin da 'yan arewa suke shugabannin mu wajen lalata mana tarbiyya da 'ya'yanmu da haɗa mu rigima iri-iri da kuma lalata siyasar mu da rashin kawo ci gaba a siyasar mu. Wallahi tallahi mun ji kunya, kuma za mu dinga gaya talaka, in Allah da talaka ya tsane ku, in Allah da talaka ya tsane ku, talaka ba zai kuma zaɓar aikin wofi ba, ba zai kuma zaɓar shiririta ba, da ikon Allah, Kabiru.
Da me za ka rufe mana?
In Allah da Ribadu ne mataimakin shugaban ƙasa, ba kashin ba. Allah ka bai Ribadu mataimakin shugaban ƙasa, ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin arewa. Ai duk wannan abin da Tinubu yake yi na a kula da arewa da wannan shawarwarin da yake bayan adawa da gudunmuwar Ribadu, Allah ka bai Ribadu mataimakin shugaban ƙasa.